Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce za su haɗa hannu da gwamnatocin jihohi domin kawo ci gaba mai ma'ana. Ministan tsaro Christopher Musa ya ce za a ƙara inganta samar da tsaro, musamman akan iyakokin Najeriya. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta yi holon waɗanda aka kama kuma ake zargin su da mabambantan laifuka. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai haɗa ƙarfi tare da gwamnatocin jihohi domin a ɗora ƙasa a turba ta tudun mun tsira. Wakilinmu ya mana duba kuma ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
Taron na farko a wannan shekara ya kasance ci gaba na al'adar da ake gudanarwa kowace shekara tare da wani yanayi na musamman, kasancewa azumi ya fara a lokaci guda tsakanin mabiya addinin Kirista da na Musulunci. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya mara wa shugaban ƙasa baya wajen tarban gwamnonin. Shugaban ƙasan ya yaba wa gwamnonin akan ƙoƙari da suke yi na tabbatar da ci gaba a jihohinsu daban-daban, inda ya buƙaci waɗanda ke ƙarƙashin jam'iyyarsa da su ƙara ƙoƙari tare da haƙuri, kana kuma su rungumi marasa galihu tare da yaɗa damar ci gaba har ya zuwa matakin ƙasa. Imam babban masallacin fadar shugaban ƙasa Abdulwahid Suleiman da gwamnan jihar Taraba sun yi addu'ar zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayar da sanarwar naɗin sabon shugabanta IGP Olatunji Disu. Sabon shugaban nata kafin naɗin nasa shine muƙaddashin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. Kawo yanzu ba a fitar da wata sanarwa da take nuni kaɗa akan haka ba. Tuni aka fara yi ma sabon shugaban 'yan sandan wanda aka naɗa murna tare da fatan alkhairi. Cikakken labarin zai zo muku a labaranmu na gaba. Ministan tsaro Christopher Musa ya ce za a ƙara inganta tsaro a kan iyakokinmu na Najeriya tare da tallafa ma sojoji yadda za su ƙara ba da himma a kan ƙasa a kan iyakokinmu na Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa bakuncin tsofaffin sojoji a helkwatar tsaro da take babban birnin tarayya Abuja. Wakilinmu ya mana duba kuma ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya jaddada cewa yanayin tsaron Najeriya na ci gaba da sauyawa kuma yana da sarƙaƙiya wanda ke buƙatar a rinƙa duba sabunta manufofi da tsare-tsare na yanzu, ciki har da manufofin tsaron ƙasa na shekara ta 2017 da kuma ƙa'idojin aiwatar da su na shekara ta 2019. Ya bayyana cewa dole ne takardun manufofi su rinƙa sauyawa domin su dace da sabbin barazana da kuma sauye-sauye da ke faruwa a duniya. Ya sanar da cewa ma'aikatar za ta tuntuɓi hukumomi da abin ya shafa, ciki har da babban sakataren ma'aikatar da abokan hulɗa, domin fara tattaunawa mai tsari da nufin sake duba muhimman manufofin tsaro da sauran takardu da ke buƙatar a sabunta su. Ministan ya bayyana tsaron kan iyaka a matsayin ginshiƙi mai matuƙar muhimmanci a dabarun tsaron Najeriya. Yana mai jaddada mahimmancin ƙarfafa sa ido ta hanyoyin kula da iyakoki domin tabbatar da cewa hukumomi suna da cikakken bayani kan zirga-zirga da ke faruwa a kan iyakokin Najeriya. Ministan ya kuma jaddada buƙatar baiwa jin daɗin tsoffin sojoji fifiko, yana mai cewa waɗanda suka yi wa ƙasa hidima sun cancanci samun isasshen tallafi bayan sun yi ritaya. Ministan ya kuma jaddada buƙatar baiwa jin daɗin tsoffin sojoji fifiko, yana mai cewa waɗanda suka yi wa ƙasa hidima sun cancanci samun isasshen tallafi bayan sun yi ritaya, ciki har da kula da lafiyarsu da sauran alfanun jin daɗi. Ya baiwa masu ruwa da tsaki tabbacin cewa ma'aikatar na da nufin tsare-tsare domin ƙarfafa tsarin kula da jin daɗin tsoffin sojoji tare da nazarin kyawawan misalai da za su tabbatar da mutunci da ingantacciyar rayuwa ga waɗanda suka yi ritaya daga aikin soja. Shugaban ƙungiyar ta ANDEC, Rear Admiral Ndidi Patrick, ya nuna matuƙar godiya ga ministan tsaro bisa kyakkyawan tarba da ya yi musu.
Ya bayyana cewa ƙungiyar na da ƙwarewa da gogewar sana'a da za su ba da damar yin aiki tare da ma'aikatar tsaro yadda ya kamata wajen aiwatar da manufofin tsaron ƙasa, tare da tabbatar da cewa ƙungiyar za ta ci gaba da tallafawa ma'aikatar wajen ƙarfafa tsarin tsaron Najeriya ta hanyar bincike da ba da shawarwari domin tattaunawa. Ya kuma roƙi goyon bayan ma'aikatar wajen ƙarawa ƙungiyar ƙarfi a aikace-aikacenta, ciki har da tallafin sufuri, kayan ofis, wuraren taro da shirye-shiryen babban taro kan tsaro da ƙungiyar za ta yi, da kuma gina katafaren hedkwatar dindindin ta ƙungiyar. A wurin taron akwai babban sakataren ma'aikatar, Mr. Richard Filingwa, da daraktocin ma'aikatar. Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta kama wasu mutane guda biyar tare da sauran wasu waɗanda ake zargi sun aikata mabambantan laifuka da suka fito daga ƙananan hukumomi guda biyar na jihar Kaduna. Ƙananan hukumomin da suka hada da ƙaramar hukumar mulki ta Kajuru, Tafa, Igabi da kuma Ƙaura da sauran makamantansu. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, Rabi Muhammad, shine ya bayyana haka a lokacin da yake holan waɗanda ake zargi da aikata mabambantan laifuka a helkwatar 'yan sandan da ke garin Kaduna. Wakilinmu Kim Gwan na da ci gaban labarin.
Kayayyakin da aka gano a hannun waɗanda ake zargi sun haɗa da bindigogi, miyagun ƙwayoyi da sauran kayayyaki da ke nuna aikata laifuffuka. Yayin da ake gabatar da waɗanda ake zargi ga jama'a, rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta bayyana cewa kamen ya biyo bayan dogon aikin tattara bayanan sirri da kuma haɗin gwiwar jami'an tsaro domin daƙile yawaitar bindigogi ba bisa ƙa'ida ba, tare da maido da zaman lafiya a ƙananan hukumomi da al'amarin ya shafa.
Waɗannan miyagun mutane masu a satan mutane domin an kuɗin fansa, wanda ake ce musu bandit, wanda ga su nan a bayan ku kun gansu, ga su nan mun kama su da yawa. Kuma muna a cikin wannan ayyuka da muka yi, mun kama masu saida musu bindigogi waɗanda ba a nan jihar kaɗai suka tsaya ba. Kamar waɗannan bindigogi da muka kama suna kan hanyarsu ne ta zuwa jihar Zamfara.
Rundunar ta ƙara da cewa bincike na ci gaba da gudana domin cafke sauran membobin ƙungiyar masu laifin da suka tsere, tare da roƙon mazauna yankunan da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro goyon baya ta hanyar ba su sahihan bayanai. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ce ya gamsu da yadda ake gudanar da abincin buɗe baki na watan azumin Ramadan. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai wata ziyarar bazata. Wakilinmu Ali Muhammad Kawai na da ci gaban labarin.
Bayan duba yadda ake gudanar da ayyuka a cibiyoyin, Gwamna Aliyu ya bayyana cewa aikin na tafiya yadda ya kamata, inda ya ce an sami gagarumin ci gaba idan aka kwatanta da na bara. Ya kuma buƙaci mambobin kwamitocin kula da cibiyoyin ciyarwar da su ci gaba da jajircewa domin cimma manufofin shirin wanda aka tsara domin samarwa mabukata wuri mai sauƙi da dacewa don buɗe baki a cikin watan Ramadan. Ya baiwa mazauna yankunan tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa shirin fifiko, la'akari da yadda ake samun ƙaruwar masu halarta a cibiyoyin a kullum. Haka zalika, ya sake yin kira ga masu hannu da shuni da su taimaka wa ƙoƙarin gwamnati ta hanyar buɗe irin waɗannan cibiyoyi a cikin al'ummominsu domin tallafawa marasa galihu.
Mun fito wannan zagaye ne mu ganin kanmu abin da ke gudana. Sannan kuma mu ga yanayi na yawan abinci da kuma inganci ne. Kuma sai in ce alhamdulillahi, daga dukkanin santocin da muka tafi sai mu ce an samu ci gaba bisa ga yanayin da muka samu a wannan cisuwa ɗin na shekarar da ta gabata. Na gamsu ƙwarai da gaske bisa ga abin da na gana makaina.
A bana, gwamnatin jihar ta ƙara yawan cibiyoyin ciyarwa a cikin birnin daga 155 zuwa 170 sakamakon buƙatun al'umma. An kuma ware naira biliyan 1 domin gudanar da shirin, inda ake raba kimanin faranti 34,000 na abinci a kowace rana, la'akari da kowace cibiya kan samarwa akalla mutum 200 abinci. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
A wani labarin makamancin wannan, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar ma'adanai Ya ƙara jawo hankalin waɗanda aka ɗora ma alhakin yadda za su gudanar da abincin azumi da su riƙa inganta shi kamar yadda ya kamata. Kwamishinan ma'aikatan ma'adanai Sufiyana Hamza Kacaku shine ya wannan kiran a lokacin da yake ganawa da waɗanda aka ɗora ma alhakin gudanar da harkokin abincin buɗe bakin. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na da ci gaban labaran.
A karo na farko, 'yan kwamitin sanya ido kan raba abincin watan Ramadana sun rabu zuwa gida takwas domin tabbatar da cewa an duba aikin yadda ya kamata. Ayarin daban-daban sun duba yadda aka raba abincin a yankunan ƙananan hukumomi takwas na birnin Kano. A yankin ƙaramar hukumar Tarauni, kwamishinan ma'adanai Safiyanu Hamza Kacako ya jagoranci 'yan kwamitin zuwa cibiyoyin ba da abinci a Gyaɗi-Gyaɗi Kudu da kuma Darmanawa. A yayin isarsu, motar da ke ɗaukar abincin ta isa cibiyar, abin da ya ba su damar duba ingancin abincin. A duka cibiyoyin, 'yan kwamitin sun bayyana gamsuwa kan inganci da kuma yawan abincin da aka bayar da kuma tsarin da masu kwangilar suke bi wajen raba shi.
Alhamdulillahi, kamar yadda muke gani, quality na abincin, za mu iya cewa alhamdulillahi an yi ƙoƙari. Akwai nama a ciki, ga kuma shinkafa ta yi kuma ta dahu yadda ya kamata. To, da wannan dai muke ƙara godewa mai girma gwamna.
Kwamishinan ya kira a gare su da su ɗore da wannan ingancin aiki domin tabbatar da cewa jama'a sun gamsu da aikin nasu, sa'annan kuma su samu lada daga Ubangiji. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
To, a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne da
To, kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Gwamnatin jihar Katsina ta duƙufa ka'in da na'in don ganin ta wayar ma al'umma kai akan illar ɗimamar yanayi a faɗin jihar Katsina. Wannan ya biyo bayan wata bita ta yini ɗaya da aka shirya ma malaman makaranta yadda ake so idan sun koma su riƙa koya ma ɗalibansu akan illar ɗumamar yanayi da kuma yadda za a magance shi a matsayin ilimi ko kuma darasi na musamman. Wakilinmu Hussein Suleiman na da ci gaban labaran.
Ƙalubalen muhalli da ake fuskanta da na canjin yanayi a wasu sassan ƙasar nan ya sanya masu ruwa da tsaki ƙara ƙaimi wajen kawar da gurɓatar muhalli da na sare itatuwa da sauran matsaloli da ke barazana ga yanayi. A jihar Katsina, gwamnati ta ɗauki ƙwararan matakai da ya haɗa da horar da malamai dabaru na wayar da kai ɗalibansu na firamare da na sakandare tun daga tushe. Masu ruwa da tsaki sun bayyana irin dabaru da matakai da ake ɗauka wajen magance matsalolin sauyin yanayi, inda suka yi kira ga al'umma a haɗa kai da don tallafawa ƙoƙarin gwamnati domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ba ma su waɗanda ke gabatar da kasidu ba, su kansu malaman ana tunatar da su abubuwan da suka sani domin kare muhalli da kuma rage ɗumamar yanayi.
Muna so su yi ƙungiyoyi na kula da muhalli da kuma tsaftar muhalli da kuma kula da inganta muhalli. Shine muke kira Eco School Clubs. So bayan wannan kuma za mu je mu bisa a makarantunsu, mu koya masu kuma yadda ake tahiyar da alkinta muhalli a aikace.
Mutane huɗu aka zaɓo daga kowace ƙaramar hukuma da ke shiyyar Daura Da suka haɗa da malami ɗaya daga firamare da na ƙaramar sakandare da na babbar sakandare da sakataren ilimi na kowace ƙaramar hukuma.
Duba da yadda wannan matsala ta canjin yanayi take damun al'umma gaba ɗaya. So yana da kyau mu san yadda za mu tunkare shi da yadda za mu sa yara su kula da shi, a koya musu.
Musamman kuma mu abin da ya shafe mu ɓangaren ilimi. Ko shakka babu, ɗumama yanayi tana da illoli da take haifarwa wurin koyo da koyarwa na ɗalibai a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki.
Ana sa ran mahalarta taron idan sun koma makarantunsu za su samar da ƙungiyoyin kula da muhalli da za su ƙarfafa dasa itatuwa da sarrafa shara zuwa amfanu da wayar da kan ɗalibai a kan sauyin yanayi da sauransu. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Kayan lambu na ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata musamman a lokacin da aka sha ruwa na watan azumin Ramadan. Ta sakamakon haka ake buƙatar su, sai dai kuma ana samun hauhawar farashin kayan lambun. Wakilinmu na garin Funtuwa ya ziyarci wasu daga cikin kasuwanni waɗanda ake sayar da kayan lambun, ya haɗa mana rahoto na musamman. Wakilin namu Abdullahi Garba Shehu na da ci gaban labarin.
Kwanaki kaɗan da fara azumin watan Ramadan, waɗansu daga cikin kayayyakin da ake amfani da su musamman a lokutan buɗe baki, farashin su ya ƙaru a wasu sassa na jihar Katsina. Kayayyakin waɗanda suka haɗa da lemo, kankana, ayaba da abarba da dai sauransu. Ana iya ganin karuwar farashin saboda yawan buƙatar kayan marmari a wannan lokaci na watan azumin Ramadan. A lokacin ziyarar waɗansu gurare da ake sai da waɗannan kayan marmari a cikin garin Funtuwa da kewaye, an bayyana karuwar farashin wanda hakan yasa aka samu ƙarancin masu zuwa su saye. Waɗansu daga cikin masu sayar da kayan marmarin sun bayyana cewa kuɗin dakon kayan da kuma sauran ƙalubale su ne suke haddasa karuwar farashin a wannan lokaci.
Kamar wannan lokaci kaga an samu bambanci na farashin mai, wannan abin kaga zai iya shafar kasuwa, kaga ko ba komi wannan kaga farashi zai canza.
Bana saboda an samu yanayin canjin shekara, bana dai sai dai godiya, amma yanayin bara ake samu a kasuwa gaskiya.
Can kun ga lokacin akwai abubuwan da ya kamata mu kawo su, amma kuma gashi saboda ƙarancin abin da za mu je mu kawo su ba mu iya kawo su. To da wannan ne nake kira ga gwamnati ta taimaka ta tallafa mana da irin gudunmuwar da za ta ba mu domin haɓaka wannan kasuwanci namu.
Shi ma ciyaman na ƙungiyar masu sayar da kayan marmari a yankin Funtuwa, Zuwaibu Abdullahi, ya yi kira ga manoma da su ƙara rubanya ƙoƙarinsu wajen noman domin samar da wadatattun kayan marmari a kasuwannin. Haka kuma ya yi kira ga gwamnati da ta samar musu guri na dindindin domin haɓaka kasuwar kayan marmari a yankin.
Kullum kiran da muke gwamnati, ba mu da wurin kasuwa, shine babban ƙalubale. Akwai sama da mutum 1000 a cikin ƙungiyata wadda suke neman abinci. Alhamdulillah, kamar dai muke gani kaɗan daga cikin wannan mambobi, amma har yanzu ba mu da permanent gurin kasuwa.
Ada Haruna wani masani ne akan harkar kayan abinci, ya bayyana mahimmancin kayan marmari musamman a lokacin watan azumin Ramadan.
Cin waɗannan ƙananan abubuwan vegetables ɗin nan ko kuma fruits ɗin nan shi zai taimaka cewa ga cewa ya yi controlling ɗin shi hanjin kanshi da sauran abubuwa wanda a hankali zai riƙa ansa jiki ya warware, ciki ya warware, a zo a samu nasarar da ake nema.
Ya kuma ja hankalin al'umma da rinka wanke kayan marmarin da ruwa mai tsafta domin gujewa kamuwa da waɗansu cututtuka. Daga Funtuwa, Abdullahi Garba a labarun NTA.
To daga rahotonmu na kayan lambu sai kuma fagenmu na labarin wasanni.
Jihar Kaduna ta kammala wasanninta a matsayi na uku a gaba ɗaya wasannin, bayan da Bauchi da Delta suka zo mataki na ɗaya da na biyu a gasar karo ta biyu ta National Basic Education School Sports da aka kammala a jihar Bauchi. An gudanar da gasar ne a Abubakar Tafawa Balewa Stadium, inda aka samu halartar mahalarta daga fiye da jihohi guda 20 a tarayyar Najeriya, tare da matasan 'yan wasa suna bajinta a fannoni daban-daban na wasanni. Tawagar jihar Kaduna ta samu gagarumar nasara, inda ta lashe lambobin yabo guda tara na zinare, bakwai na azurfa da kuma bakwai na tagulla a rukuni daban-daban, lamarin da ya bata na matsayi na uku a gaba ɗaya wasannin. Bayan dawowarta gida, shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kaduna, SUBEB, Mubarak Muhammad, ya tarbi tawagar tare da yabawa 'yan wasan bisa yadda suka wakilci jihar Kaduna da mutunci da kuma kima. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
To daga fagenmu na labaran wasanni sai kuma fagenmu na labaran ƙasashen ƙetare tare da abokin aiki na Hassan Rabu Bello. Hassan Rabu Bello, idan ka shirya, gare ka.
To madalla Shehu Abubakar, masu kallo, suna na Hassan Rabiu Bello ga takaitattun labaran ƙasashen duniya. A yau Talata ne ya cika shekaru 4 cif-cif tunda lokacin da ƙasar Russia ta fara kai hare-hare a ƙasar Ukraine, wato a ranar 24 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022, inda aka bayyana irin waɗannan munanan hare-hare a matsayin mafiya muni tun bayan yaƙin duniya na biyu da aka gudanar. Wannan da ma wasu labaran ƙasashen duniya za ku ji su a cikin rahotanninmu.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana abin da ya kira aiki na soja na musamman mai sauri domin kawar da makamai da kuma kawar da iko a Ukraine, amma cikin ƙanƙanin lokaci ya rikide zuwa dogon yaƙin gogayya. Ƙididdigar masu zaman kansu ta nuna cewa Rasha ta yi asarar mutane kimanin miliyan 1.200 waɗanda aka kashe ko aka jikkata ko kuma suka ɓace, ciki har da mutuwar mutane 325,000. Ukraine ita kuma ta yi asarar sojojinta sama da 55,000 da aka kashe, tare da jimillar asarar sojoji tsakanin 500,000 zuwa 600,000. A wani jawabin bidiyo da aka yi domin cika shekaru 4 da mamayar da Rasha ta ƙaddamar, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce Vladimir Putin ya yi yunƙurin ƙwace iko a Ukraine lokacin da ya kai hari shekaru 4 da suka gabata, amma bai yi nasara ba. Sai dai ya ce ƙasarsa a shirye take ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da zaman lafiya mai ƙarfi kuma mai ɗorewa. Sabon harajin kashi 10% kan kayayyaki da ake shigowa da su daga sassa daban-daban na duniya zai fara aiki a ranar Talata a ƙasar Amurka. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi amfani da ikon gaggawa kan harkokin kasuwanci sa'o'i kaɗan bayan da Kotun Ƙolin Amurka ta soke mahimman sassan tsaffin matakan haraji da ya kafa a baya. Wannan haraji na wucin gadi, wanda aka aiwatar ta hanyar sanarwar shugaban ƙasa a ƙarƙashin sashi na 122 na Dokar Kasuwanci ta shekarar 1974, ya shafi kayayyaki da ake shigowa da su gaba ɗaya, kuma an tsara zai ɗauki tsawon kwanaki 150 ba tare da buƙatar amincewar majalisa ba. Fadar White House ta bayyana matakin a matsayin dole domin magance manyan matsalolin biyan kuɗaɗen ƙasa da ƙasa da kuma taimakawa daidaiton kasuwanci domin amfanin ma'aikatan Amurka, manoma da masu masana'antu. Trump ya daɗe yana goyon bayan haraji a matsayin hanyar rage giɓin kasuwancin Amurka, wanda ya kai matsayi mafi girma a tarihi na kusan dala tiriliyan 1.2 a kayayyaki, duk da manufofin kasuwancin da ake da su a baya. Ƙarshen rahoton kenan.
Duka-duka iya abin da muke kenan da shi a cikin labaran ƙasashen duniya. Zan kuma mika ku ga abokin aiki na Shehu Abubakar domin ci gaba da labaran.
To a gaida Hassan Rabu Bello, yanzu kuma sai hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauke kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.